Allah ya gafarta malam, bismillah, muna sauraron ku.
To ina ji a haka cewa idan mutum zaman da zaka bautata wani, amfanin ya koma zuwa gare sa, to kai ne bawa.
Na'am.
Amma aikin da zaka yi yake mai da yake amfanin zai komo zuwa gare ka, to kai ba bawa ba ne.
Na'am.
Allah kuma subhanahu wa ta'ala babu shakka cewa sarki ne wanda yake mai bai buƙata.
Na'am.
Wallahu ghaniyun hamid. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah bai bukatan komai. Saboda shi dukkan ibadan da zaka yi, amfanin zai komo mai zuwa gare ka ne. To kai ne mai ɗa.
Na'am.
Kai ne ɗa. Amma idan mutum yake bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala, me zai bautatawa? Shahawansa.
Wannan haka ne.
To wannan shine bawa. Kaga yau shawansa zai ce mai sata, shawansa zai ce mai idarga, shawansa zai ce mai yi ƙwace wuri kaza, shawansa zai ce mai yi zina da wacce, shawansa zai ce mai yi kaza. Wannan shine bawa. Amma sai sa za ka ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala idan suka saya kan gaskiya, ko da mai sama zai faɗi,
Na'am. Ta Bahaushe, ko da sama zai haɗe da ƙasa.
ba zai tashi. Saboda me? Shi bawa ne na Allah subhanahu. Wannan shi ke da me inci, shi ne ɗa.
Na'am.
Amma me
Baya bautan sarran shi ko wani abu saɓanin wannan, Allah kawai yake dubawa sai ya bautawa Allah ɗin.
sai bautawa Allah. Amma wannan ke bautata wa zuciyarsa, sai ga gaskiya sai ya take.
Wannan gaskiya ne.
Ta wani ɗa ne? Ai ɗa shi ke sayawa kan gaskiya, a ce lalle wannan ɗa ne,
Na fahimta.
lalle wannan yana da inci. Amma idan kai da zaka ɓoye gaskiya, ka bar a hallakar da mutane, kai ɗa ne? Kana da inci? Baka da inci. Sai za ka ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, ko mai duniya za a fada, suna kan gaskiyansu, ba su tashi.
Na'am.
Amma me wannan suke bautata wa zuciyansu, suke bin son ransu da hey malam sun ga kaga ya firgice, me kuke son mu yi? Muna son a yi barna wuri kaza ne, a je a yi kawai. Saboda me? Wayannan ba bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa bittali ba me ba ƴaƴa ba ne, ba su da iyauci, bayi ne na zukatansu. Bayan haka na ce za mu takaita wannan bayanan ne, ba akwai ayoyin Kur'ani da za mu tabbatar da wayannan lamurra a kai. Ciki ayan da yake cewa yadhaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim فالذين آمنوا به وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Na'am.
النبي صلى الله عليه وآله وسلم ya zo da shi wannan nauyi da yake kan mutane, ya zo ya sauwake musu wayannan nauyin ne.
Sallallahu alaihi wa.
Shine me da bautata ma mai zuciyarsu mana da son rayukansu. Akan haka, saboda kanancin lokaci, adalci na zamantakewa ita ce mai wasila na mai neman bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka, domin mutum ya tabbata akan siratin nan na mai na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka ya kamata ko wajibi ne a samu adalci na zamantakewa ta mamaye mai zangon mutane. Idan ba mai adalci na zamantakewa, to me za a samu matsala akan wannan. Akan haka za ka ga musulunci yana faman mai fama da talauci, yanda mai za a kore talauci idan ba mai adalci na zamantakewa.
Na'am.
Mai kuɗi yana shagalinsa, talaka ya mutu ya yi ciwo ba ruwansa. To me zai wakana in ba kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wannan talaka sai mai son ta'addanci ta shiga masa, cewa me yasa mu za mu zamna mu duka, kai Allah ya baka tunawa da mu kaza kaza, shi mai shi su shiga fashi.
Na'am.
In ba haka ba yau ya'ya da suke fashi, inda masu kuɗi za su kula da su, a ba su aiki, a ba su na yi, da ba su yi.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
To a nan kaga wayannan mutum idan ko bai da aiki yana yi yana fashi, me zai kai shi? Zai kai shi nisanta ga Allah ne ko neman kusanci da Allah?
Na'am.
Zai nisanta shi gabaran Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Nisan tashi da Allah.
Akan haka muke fahimtar nan wannan zance da ke cewa kadal faqra an yakuna kufran, yani talauci ya kusa ma ne ya zama kafurci.
Wannan gaskiya ne.
Yani kana ga wani talaka shi da kawurci kawai taki da ya saura tsakaninsu, saboda zaluncin da ake, yana da hakki ba sa mai hakkinsa.
Allah ya kiyaye mu.
Amin ya rabbal alamin.
Saboda haka tabbatar da adalci na zamantakewa shine mai sababi da wasila da zai kai mu zuwa ga mai bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Akan haka za mu ga bambanci tsakanin mahangan nan na Kur'ani da mahangan nan na wanda suke su rayuwa kawai suke gani cewa su suna ga adalci na zamantakewa ita ce mai hadafi. Idan aka samu adalci to ba buƙata wani bautatawa Allah menene. Mahangan Kur'ani kuma yana ga a'a, ita adalci wasila ce, hanya ce zuwa ga mai a bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Akan haka za mu ga musulunci ko addini yana kaddamar da maslaha ta kowa da kowa akan maslahan mutum ɗaya.
Na'am.
Kaga idan muka koma wurin mutum, yana ga cewa shi idan ya raya wata ƙasa, wannan ƙasan kuwa akwai amfanin mutane duk baki duka ciki, yana ga nasa ne. Masalan mutum ya je ya samu wani ƙasa ba sani ba ɗa, sai ya bayyana cewa wannan ƙasan akwai zinariya wurin. Kuma wannan kaga zinariyan ba dukiyansa shi kawai ba, dukiya ne mai na dukkan al'umma na ƙasa.
Na'am.
Sai ce a'a, tun da dai ni na fara samun wannan wuri, kawai kowa fidda bakinsa, ni zan yi amfani da wannan. Musulunci shi ce a'a, wannan na al'umma ne duka baki ɗaya. Amma idan muka koma a mahangan mutum shi kawai zai ga a'a, shi ne ya kamata mai yi amfani da shi.
Na'am.
Kaga mutum matsala yana ga cewa dukiya dukiyansa ne. Matsala yanzu ya sayi tumatiri, ya je sa gida ya ɓoye. Idan tumatiri ya yi tsada sai ya fito da shi yana sayarwa. Yana ga kudinsa ne shi ya saya, duk lokacin da ya ga dama mai zai fita da kayansa ya saida.
Zai fitar da kayan shi ya saida.
Amma mai addini ke cewa a'a, bai kamata ka yi haka ba. Ka duba maslahan mutane fa suna cikin mai bukatu.
Buƙatun shi.
Yau kamar yadda muke samun labari cewa Najeriya ana cikin wata hali mai mawuyacin hali, ba menene ba menene, lamari ya yi wuya. La'alla wani yana da wayannan lamuran ya ɓoye,
Na'am.
yana buƙatar dai in mutane suka kai wani matuƙa cikin matsuwa, abin da da ake sayar da shi da Allah naira 4 sai fito yana sayar da shi naira 20. Kaga wannan ba haka addini ke duba.
Wannan gaskiya ne.
Asali wurin addini shine maslaha ta mutane amawa, sa'an nan maslahan kanka mutum. Sai sa dukkan lokacin da aka samu wani rikici tsakanin wayannan maslaha guda biyu, addini shi ya kaddamar da maslaha ta mutane akan maslahan mutum ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Akan haka bayan haka kaga tun da dai mun ce a zo a kafa a tabbatar da adalci na zamantakewa, kaga abin da zai zo cikin hankalin mutum, ai dole akwai hukuma, ko ba haka ba?
Na'am, wannan gaskiya ne.
Dole a samu hukuma. Idan ba hukuma ya za a yi a tabbatar da adalci? Dole sai da hukuma.
Wannan gaskiya ne. Na fahimce ku a nan tun da dai akwai buƙatuwar
Warware mai saɓani tsakanin mutane.
warware saɓanin da ke tsakanin al'umma da suke rayuwa a lokaci ɗaya kuma a wuri ɗaya.
To.
To don haka akwai buƙatuwar a samar da wani tsari da kuma wanda zai tafiyar da wannan tsarin domin magance wannan matsalolin.
Shi ke.
To dole sai an samar da wani kenan, kuma wannan mutumin ba shi zai naɗa kanshi ba kenan.
Ahsant, barakallahu fika.
Shi ma zai zama to tsarin shi zai samar da shi.
Ahsan. Wannan amma tsarin shi zai samar da shi, ba wai zamantakewan nan mutane shi zai samar da shi ba.
Na'am.
A'a, kamar yadda za mu yi bayani.
Na'am.
Kaga dole ne a samu hukuma ta magance wannan saɓani da me yake wakana tsakanin mai mutane.
Na'am.
To dole wannan hukuma ita ne za ta tabbatar da mai wannan dokokin da za sa. Saboda idan aka sa dokoki ba wannan me zai saya a yi tanfizi a tabbatar da wannan dokokin, a dokoki bai da amfani kenan.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Idan ka ce da mutum, idan mutum ya fidda idonka, kai ma a fidda idonsa, hukuncin kenan. To wa zai tabbatar da wannan hukuncin?
Wannan gaskiya ne.
Ya kamata akwai hukuma. In wani ya fidda wani idon wani, shi ma me a fidda nasa idon.
Wannan gaskiya.
Wani ya sonce me ya yanke jikin wani, shi ma me a yanke masa nasa abin nan gaban da ya yanke.
Na'am.
Wa haka za. Sai sa kaga Allah subhanahu wa ta'ala da ya faranta zakka ya ce me wanda suka yi imani da Allah, suka sayar da sallah, suka ba da zakka, kaza kaza za kuma.
Sai ce ma Annabi: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha tuzakkihim." Ka karɓi a cikin mai dokokinsu sadaka, zakka.
Na'am.
Kaga Annabi shi zai tabbatar da wannan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala, na'am.
Sai sa akwai ayoyi ɗaiwa da suke zance mai tabbatar mai da hukunci. Bayan an sa hukuncin, dole a samu jiha da za ta tabbatar da wannan hukunci.
Na fahimta.
Allah ya ce: "Walaqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist." Wa anzalna ma'ahum alkitaba, sai ko tare da su me? Littafi.
Na'am.
Saboda me? Saboda me? Mutane su tabbatar da adalci. Ayoyi da yawa: "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuru wa rusuluhu bil ghaib."
Na'am.
Allah ya ce kuma mun fidda me? Ƙarfe a cikin bankasa. Saboda me? Ƙarfe akwai mai amfani ciki, sannan kuma me? Ana yaki da ƙarfe, ba'sun shadid.
Na'am.
Saboda me? A tabbatar da adalci. Wanne yake mai jin dokan Allah subhanahu wa ta'ala, a tabbatar da adalci. Ya ce: "Ya Da'uda inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas." Kai hukunci. Kaga dole in akwai doka, akwai ya kamata ko wajibi ne akwai hakimi ya tabbatar da wannan dokan, ya kare wannan mai dokokin baki da.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
A nan za mu fahimci, kaga wannan ayoyi da muka karanto, ayoyi da yawa ne. Saboda kanancin lokaci, yau ina son mu gama wannan bahasin ne.
Insha Allah.
Mu kai zuwa ga mai sakamakon wannan bahasin namu yau. Abinda za mu fahimci, wannan duka Allah yana zance ne mai ga annabawa.
Na'am.
Annabawa Allah yake mazance. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Allah jakadunsa, annabawansa yake mazance. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu. Hukunci.
Na'am.
Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayn wal anfa bil-anf wal uzna bil-uzn was sinna bil-sin wal juruha qisas. Duka me? Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Hukunci.
Na'am.
Wannan hukunce hukuncen, idan mutum me ya yi kisan kai, shi ma a kashe shi.
Na'am.
In ba hakimi, wa zai kashe shi?
Za a koma kashe-kashe kenan.
Za a koma kashe-kashe.
Na'am.
Ko ya zama wannan hukuncin an dai faɗi ne, amma ba wanda zai zantar da wannan hukuncin, ko ba haka ba?
Na'am.
Akan haka muke fahimta cewa hukunci
Na'am.
reshe ne a cikin annabta, ko ba reshe ba ne?
Reshe ne, ana yana tabbatar da cewa reshe ne.
Abin tambaya, wani ke daura annabi ko wani ke zaɓen annabi?
Babu.
To wannan hukunci da Allah ya me ya dogara shi zuwa ga annabawa, wani ke daura su kan wannan makami, wannan magara da kujera ta hukunci?
Wannan da ya samar da tsarin shine yake da yancin ya ɗora Na'am.
Wannan ya ba su annabtan, shi ya ba su wannan mai ikon su yi hukunci.
Wannan haka ne.
Saboda abin da ya kamata mu fahimci cewa hukunci ko ni tasarrufi mutum za ka yi a cikin wannan kauni, baka da inci kai tasarrufi sai da me?
Na'am.
Sai da izinin wannan ya halicci wannan abin.
Na fahimce ku.
Sai sa kaga in ba Allah ya muna izini mu kama sa mu yanka ba, da in kai ka shiga wuta.
Wannan gaskiya.
Sai sa idan sa yana tafiya kawai ba don kana buƙata ka ci ba, kuma yana tafiyansa da lafiya, ba wani abin da yake, kawai sheka mai ka harbe, don tashin kiyama kana duban baka da magana gaban Allah?
Zai wuya.
Tsuntsu yana tafiya ba da wani buƙata ba, kawai sai ka harbe, kana da magana gaban Allah ko baka da magana?
Dole akwai buƙata.
Akwai magana.
Za a tsaye da mutum
Saboda Allah bai baka wannan inci ba. Kowane tasarrufi za ka yi a cikin wannan kauni sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan gaskiya ne.
To idan kai mutum Allah bai baka izini ka yi tasarrufi a cikin kanka kai ba, kana da izini ka yi ma wani hukunci?
Mutum bai da shi.
Mala, yanzu kana da inci kawai ka sa abu ka kwarkware idonka, ka fidda idonka, ko ka yanke hannunka?
Ba zai yi ba.
Kanka ne fa, amma Allah bai baka wannan incin ba. Saboda me? Saboda ba kai ke da kanka ba, Allah ke da kai.
Wannan gaskiya ne.
To idan kai baka da incin kanka, ina kake da inci kai da wani hukunci? Ina kake da inci ka daura wani ka ce wannan shine hakimi? Wannan tasarrufi ne a cikin mai mallakan Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka Allah da ya aiko annabawa, Banda annabcin da ya ba su, sai ya ba su hukunci, ya ba su mai iko, ya tallafa musu, ya fawwada musu mai tafiyar da mai tabbatar da hukunci, zantar da hukunci a cikin mai Tsakanin bayansa.
tsakanin bayan shi.
Inda Allah bai ba su wannan iko ba, da ba za su yi ba.
Na'am.
To nan abin tambaya, wanda zai zamna bayan ma'aiki
sallallahu alaihi wa alihi,
mutane za su zaɓe sa? Su mutanen ba su da iko su dibiya shi, shi kuma bai da iko me ya musu me ya zantar da hukunci a cikin, saboda me shi wannan wurin wannan matsayin, wannan kujeran ba nashi ba ne. Annabin ma ba nashi ba ne, Allah ne ya ajiye shi.
Suna wakiltan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Suna wakiltan Allah ne. Hukuncin da annabi yake yana wakiltar Allah ne. To wanne zai zamna bayan annabi a wurin ya tabbatar da wannan hukunci, wa yake wakilta?
Yana wakiltar Allah, yana ta wakiltar annabi, sannan kuma ƙarshe abin da yake wakiltar Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana wakiltan Yana wakiltan Allah subhanahu, saboda shi wa zai zaɓe shi?
Na'am, wannan gaskiya.
Allah ne zai zaɓe shi.
Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi.
Sai sa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhal rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Annabi bai ce da Allah ka annabi bai ba ma annabi inci shi ya zaɓi mai khalifa ba. Kawai ya ce ka isar. Waye zaɓi? Allah shi ya zaɓi khalifa.
Allah ya zaɓa.
Saboda hukunci za a yi fa. Saboda shi mutum ka zo ka ce muna mutane sun zabi wani, sun zaɓi waye, ba su wannan inci? Da wani iko suka zaɓe?
Tunda annabin ma ba a ce mishi ya zaɓa ba, kawai an ce mishi ya bayyana, Ya ilani ne, ya sanar da cewa Wane.
Ka isar, ya bayyana. Ka sanar da cewa wani.
Na'am.
Amma kaka ce kai ka zaɓi wani.
Na'am.
Yani zaɓen wurin mu yake.
Na'am.
Saboda mai hukunci ne za a yi. Allah shi ya san wanne zai zamna mai a wannan bagire. A nan kake fahimta cewa su yan uwayen ahli sunna da suka ce khalifa annabi mutane ke zaɓen su, wani lokaci wani mutum biyu ma sun su zaɓe shi, wani lokaci ma khalifa ya ayyana shi. Ka san wannan kuskure, saboda hakimi wakilin Allah ne, ba wakilin mutane ba ne. Hakimi wakilin Allah ne, ba na mutane ba ne. Saboda zai tasarrufi ne mai a cikin mai kauni na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata ya yi wannan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka wannan Allah ya dibiya shi a wannan bagire. Izan mutane suka ji suka yi da'a wa ati'u Allah wa ati'u rasul, to fatuba lahum wa husna ma'ab, zai tabbatar da adalci.
Na'am.
Amma idan ba su yi da'a ba fa, za su saura mai cikin walakanci da taɓewa. Saboda shi ba hasaran shi ba ne, shi Allah ya ajiye shi. Amma idan mutane ba su bi shi ba fa, in su suka bi shi ne mai za su yi ɗalin kai. Sai sa annabawa da mutane suka kibin su, Allah bai kallafa musu su yi hukunci ba.
Wannan gaskiya.
Allah ya ce musu ku yi hukunci tsakanin mutane. Amma idan mutane suka kiji, suka ce a mu ba za mu ji ma annabin ba, wa zai cutu? Mutanen Makka da suka ce ba su yadda ba da addini ba, annabi bai bar musu Maka ba, ba su cikin rayuwar dabbancinsu ba
Wannan gaskiya.
Har wani lokaci. Wa ya asara? Su suka yi asara. Sai sa rayuwa ta hakika mutane suna cikin mai bacci ne.
Suna cikin gafla.
Suna cikin gafla da rafkana. Annabawa suke zuwa su farkar da mutane, su fidda su rayuwa ta dabbanci, su mai da su mai a cikin rayuwar nan ta mutuntaka. Sai sa dukkan wanne bai rayuwa a ƙarƙashin haiman nan na addini, to ya taɓe, rayuwar dabbobi yake yi. Saboda ya ci ya sha, ya je ba haya, ya fitsari, wannan duka dabba na yi.
Wannan haka ne.
Amma idan mutum kana son kai rayuwa ta mutane, to dole kai rayuwa mai a ƙarƙashin mai haiman nan ta musulunci. Lamari na ƙarshe, la Allah wani zai tambaya, to ku shi'a duk ku cewa dole ne wannan zai zamna ya yi hukunci cikin mutane ya zama mai Allah ne ya ayyana shi da annabi. To yanzu imamin ku da kuke cewa ba shi ma'asumi, ko ba haka ba? To zamanin ga kuna hukunci ko ba ku hukunci? Eh, muna hukunci. Amma wannan ke zama wannan zamanin ma da muke ce mai wali faqih yake tabbatar da hukunci, ba shi ya dibiya kansa wurin ba, Allah ne da ma'aikinsa da khalifofinsa suka dibiya sa. Saboda ya kamata yana da izini imma wurin Allah mubasharatan ko wurin wannan Allah ya ajiye sa.
Sai sa za mu gani da yake mutane, Allah shi ya yi nasa, ya halicci mai imami, ko ba haka ba? Ya ba imami dukkan lamari da mai zai tabbatar da hukunci, amma sai mutane suka ce mai su ba su yadda ba. Mun ga yadda suka kashe Ahlul Bait salamullah alaihi, suka yi da Imamu Ali, suka yi da Imamu Hassan, suka yi da Imamu Al-Askari, suka yi da Imamu Sajjad, suka yi da Imamu Al-Baqir. Wannan ma inda an bar da al'umma Annabi za su kashe. Allah ce to zan ɓoye wannan. Sai sa a wannan zamani da yake ba ma'asumi, sai Ahlul Bait salamullah alaihi da yake su ne wakilan Allah subhanahu wa ta'ala, shi me suka ba mu mai ka'ida da za mu yi mai mu bi wannan me zai zantar da hukunci. Suka ce dukkan lamari da yake mai sabon lamari, ku koma zuwa ga wanne mai suka rawaito hadisai, saboda su wayannan mutanen hujjanmu ne a kanku, ni kuma hujjan Allah ne a kansu. Akan haka wannan zamanin dukkan wanda zai zamna wannan bagire ya kamata yana da wani siffofi, adalci da ilimi. A wannan lokaci ya kai za mu yi wannan bayani in Allah so ya yarda. Yau sakamakon da muka samu ne shine mai hakimi wakili ne na Allah, ba wakili ne na mutane ba. Sai sa bai'an mutane ko menene bai sa wani ya zama hakimi. In Allah ya ajiye shi shine hakimi, amma wani mutane su zo su fidda shi, su zo su mai bai'a ko su zaɓe shi, ko wani ya ce shine khalifa, shi wani da ya ce shine khalifa shi ma yana buƙatar izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ji sabon sati in Allah so ya yi da za mu takaita wannan zance yadda muka fara har zuwa ga wannan bagire, sa'an nan mu shiga cikin abin da addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kadaita da shi.
To insha Allah, akramakumullah, lokaci yana hararar mu ko kuma ya riga ya zo ya dangwale mana goshi. Amma ko da za ku iya mana dan talhis, yani za ku iya mana summary ko kuma takaita maganan gaba ɗaya cikin minti 1 ko saƙon 30 haka misali.
Ina ji ba wani abin da zan ce saboda ba lokaci. Kawai wannan abu da muka sakamakon da muka samu yau ya ishe mu cewa hakimi wakilin Allah ne, ba wakilin mutane ba ne.
Wakilin mutane ba.
Saboda shi ko mutane sun zaɓe shi bai zama wakilin Allah.
Na'am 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 na'am.
Wannan shine abin da za mu fada.
To insha Allah, masu kallon mu, muna fatan mun amfana, kuma muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirinmu na gaba.
آل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم